Wato a duk lokacin da ka san darajar kanka, ka san kimar kanka, al'umma ta ko'ina za su so su yi alaƙa da kai. Me nike magana akai? Kamar yadda kuke gani, an samu wasiƙu da ƙasashe guda takwas wayanda suke so su ƙulla alaƙa da ƙasar Nijar. Musamman jakadanci kawai, aka ce jakadanci abubuwa ne da dama, kama harkar kasuwanci ne da sai sauransu. Kamar yadda kuke gani gashi, ƙasashe guda takwas sun haɗa da ƙasar Amerika da ƙasar Iran da ƙasar Ghana da ƙasar Cuba da ƙasar Jamus da kuma ƙasar ga ta wannan sunan ƙasar ba ni wannan sunan, da ƙasar India da kuma Sudan. Wato ƙasashe guda bakwai na ambata kenan, sai kuma na ga wai sunan ƙasar Burkina Faso a cikin rahoton. Wanda daman Burkina Faso kowa san kusan sun haɗe ma an zama ƙasa ɗaya. Wannan abu ne mai kyau. A duk lokacin da ka san darajar kanka, to mutane da su da kansu za su riƙa neman alaƙa da kai. A duk lokacin da kuma ka watsar da kanka, baka san kimar kanka ba, to ko da za a yi alaƙa da kai, alaƙa ce ta rashin mutunci ta kuma sai an ga dama a yi da kai. A shekarun baya lokacin mulkin 'yan siyasa, ina irin waɗannan abubuwan suke faruwa a ƙasar Nijar? Ba sa faruwa kwata-kwata, amma yanzu fa ka duba ka gani. Allah ya taimaka, Allah kuma ya ba mu nasara, ya kuma kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a dukkanin ƙasashenmu na Afirka gabaki ɗaya. Assalamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Barayin Najeriya, ina za ku da mu? Yanzu nan nake gani a news headline cewa shugaban hukumar EFCC Mr. Ola Olukoyede yana handing over, wato kamar yadda kuke gani gashi nan, unit duplex duplex unit 750 wanda aka ƙwace a wajen wato tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, wato Godwin Emefiele. Ka yi sata ta tashin hankali. A Najeriya ne kaɗai ma'aikacin gwamnati zai saci kuɗin da jiha guda ɗaya idan aka raba wannan kuɗin, wallahi sai 'yan jihohin nan gaba ɗaya sai sun benefiting. Amma ka samu mutum ɗaya ya saci wannan kuɗi. Wannan gashi nan unit unit 700, me zai yi da su waɗannan gidajen idan ban da rashin imani? Kai kaɗai ka saci dukiyar ƙasa, wanda kuma wai ba fa wannan kenan ba fa. So Allah ya karya ɓarayin Najeriya.
To jama'a, an sake farmaka Ibrahim Traore karo na 22 tun bayan da ya zama shugaban ƙasar ta Burkina Faso. Har yanzu fa Turawan sun ki bari Ibrahim Traore ya zauna lafiya tun bayan da ya take umarnin su ya ki musu biyayya. Kamar da kusan fa ba ai ba ne aka saba farmaka Ibrahim Traore, amma Allah na tsallakar da shi, amma mafi yawancin hararin da ake kai masa a bisa hanya ne. Wanda aka bayyana cewa ko a yanzu wata ƙungiyar ta'addanci ce ta kai masa hari da nufin ta kashe sa, amma Allah ya tsallakar da shi. Wanda fa da waɗannan hare-haren da ake kai Ibrahim Traore na tsawon shekara da shekaru, har yanzu ya ki canza manufarsa. Amma fa mu a nan Najeriya sai ka ji ana bayyana cewa wai idan shugaba ya ce zai yi gaskiya za a kashe shi nan take. Wanda ma addinance idan ma ka san kana ɗaukar rayuwarka da muhimmanci fiye da waɗanda kashe shugabanta, bai ma halatta ka karɓi mulkin ba. Bakin cikin Turawan ma sai ƙara ƙaruwa yake sakamakon yadda Ibrahim Traore ya watsa musu ido. Kazalika yanzu ya kulla ƙawanceceniya da Vladimir Putin, wanda ƙasashen Turawa da dama ba su jituwa da shi. Bayan Turawa suna yunƙurin kashe Ibrahim Traore, kazalika suna yunƙurin yi masa juyin mulki, amma kuma Allah na tsallakar da shi. Wanda haka ke nufi da cewa dukkan wani bawa da ya tsaya kan gaskiya kuma ya tsaye tsayin daka kanta, Allah zai kare shi. Amma shin me ra'ayi game da wannan farmaki da ake ci gaba da kaiwa Ibrahim Traore, amma kuma Allah na tsallakar da shi? Mu haɗa comment section. Allah kai mana jagora.